A wani labari mai alaƙa da wannan kuma, wata ƙungiya ce mai suna Almajiri Child Rights Initiative take rana guda don nuna wa yara almajirai ƙauna da kulawa ta musamman. Duba ga yadda ake barin su kara zube akan tituna. Ilyasu Kasimu yana ɗauke da ƙarin bayani.
Ga waɗannan yara almajirai, yau rana ce da ba za su taɓa mantawa ba. Ko da shike a matsayinsu na almajiran, wannan ba shine karo na farko da suke karɓar taimako ba. Amma dai wannan taimako ya sha bamban da irin wanda suka saba karɓa. Wannan taimako wanda wata ƙungiya mai suna Almajiri Child Rights Initiative ta kawo wa almajiran garin Narkuta a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a arewa ta tsakiyar Najeriya ya zo ne a lokacin da ake matuƙar buƙatarsa.
An fara irin wannan rana da ake kulawa da almajirai a 2018 ne, wanda aka fara yi a Abuja. To ganin ɗaukakan da aka samu shine aka ce za a fara yi a gaba ɗaya jihohin Arewa, tunda a nan ne muka fi samun wannan almajirai a Najeriya. To wannan karan shine muka ce za mu fara, za a yi a Jos ma, yadda za a yi a sauran wasu garuruwan ma.
Wa gaskiya a yanayin situation ɗin da muke ganin yaran almajirai suke shiga ciki, da su ma 'ya'ya ne, amma kuma ba a treating ɗinsu a matsayin 'ya'yan. Yadda ake abin da ɗinsu, an bar su a wulaƙance da sauransu, kuma sun cancanci a ce duk wani abin da za a waɗa su ma ya kamata a musu.
Akwai ciwace-ciwacen da wasu da yawa ba su da su, amma almajiran suna da shi, kuma babu mai kula da wannan ciwace-ciwacen saboda ba su da galihu, kamar su makero, su kirci da su kanzuwa. Duka mun kawo musu magunguna, mun kuma kawo musu abinci ma, mun kawo musu man goge baki, man shafawa da sabulai. Mun kuma jaddada musu mahimmancin wanka da kuma goge jiki da kuma wanke kai da kuma dai yadda za su yi tsaftan jiki gaba ɗaya. Duk mun jaddada musu mahimmancin shi.
Za ka iya samun pure water da aka sha ruwa sai ka saka.
Kuma almajiran da malamansu sun ji daɗin abin da aka yi musu.
Eh, wannan sai mu mika godiyarmu ga Allah Subhanahu wataala. Wannan abun da aka yi yayi daidai. Kaga ba a manta da mu ba. Cikin tafiya ana yi da mu kenan. Waɗanda suka ɗauki nauyin wannan abu, Allah linka musu abin da suke nema, Allah ya ba su.
Mun kalli wannan ziyara taku wata hanya ce da za ta daɗa kawo wayewar kai akan a fahimci issue ɗin almajiri, a kalle shi ta fuskan da ya kamata. Ba mu ƙi yara su koyi ƙur'ani ba, amma kamar yadda tsarin a makarantar zamani take, in boarding school ne, to kamata yi malaman su rinka zuwa su kama haya, kuma su sa iyayen su rinka ɗaukan ɗawainiyar wannan, ta yadda idan sun zo sun ajiye su ko a wani gida ne, to ya zamanto kuma suna da masu dafa musu abinci ba tare da sai sun fita bara ba, saboda ya ba su dama su koyi karatun ƙur'anin da suka zo.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.